Magana muke ta ku ƙara giga, ba magana wa magana mega ce ba. Ba magana ba ce wai kuna ƙara mutane 100 méga, 200 méga. C'est quelle histoire ça là? ‘Yan ƙasa sayowa suka yi giga suke so a ƙara. Giga aka ce za ku ƙara, ba méga ba. Mettez ça dans vos têtes, s'il vous plaît. DG, ya ne kotenka? Ya ne kotenka, DG? Ana cewa ƙara giga, kana ƙara mutane méga. Ba mu fasa fa. Shawara kuma ta biyu ita ce. Kun san Allah, DG, DG ko uku DG ko DG Moov, Orange, Airtel. Talakawa sun fusata. Sun fusata, ku kawo musu sauƙi kawai, ku yi abin da suke so, mu sha muku lahiya. Idan ba ku yi ba, ba mu hosawa. Zamanmu na ƙarshe shine zaman dirshin. Zaman dirshin, le sit-in devant les agences de téléphonie mobile. Et ça, on attend seulement l'autorisation. Et on sait qu'on aura ça. On sait qu'on aura cette autorisation. Parce que le gouvernement na CNSP namu ne talakawa, ba su hana ba. Ba bige-bige za mu yi ba ko wani abba abin da za mu yi. Hankali kwance za mu zo mu yi tsaye a wurin, mu nuna rubutunmu ga abin da muke buƙata talakawa. A kawo mana sauƙi, shikenan. Nan zuwa ƙarshen wata, idan kamfaninnikan nan ba su kawo abin talakawa suke buƙata ba, to su tabbatar abu guda, za mu sa ƙahol wando guda da su. Magana muke ta kawo sauƙi. Wannan gwamnati ta talakawa ce, mulki na talakawa. Da haka in Allah su yarda, la famille, ku shirya, mun rubuta takardar mu nan banda gobe za mu aje ta a sa mana hannu. Magana zaman dirshi ita ce a gaban mu yanzu, saboda mun gane ke cewa kamfaninnika babu abin da ya dame su talakan Nijar. Za mu ɗauki matakai a kansu in Allah su yarda. Tahiyan mu ba bugu, ba zagi, ba tsangwama. Magana guda ce, tahiya ce ta zaman lahiya. A kawo mana sauƙi, mun kuna. Maganar sadarwa ta yi tashin gwabron zabo inda ta yi ƙarfin talaka. La famille, partagez la vidéo. Dole a kawo sauƙi. Nan da nake muku magana muna cikin wani ƙauye inda al'umma suka gayyace mu, talakawa suka ce mu zo mu tattauna da su lungu-lungu, sako-sako, wace irin gudunmawa su ma suke iya ba da shi ga tahiya, saboda sun kuna sun kai ƙarshe. Sun kuna sun kai ƙarshe. Muka ce wannan mulki na talakawa ne, mulki ne wanda ya zo saboda talakawa. Mun ga abin da wannan gwamnati ta ma talakawa. Duk wani abu da ke ce ma talaka tuwo a ƙwarya, suna nan suna ta magance shi. Dalilin haka ya sa muka ce shekara 5 in ma haƙuri muka yi, mun so mu ba mai girma mai shugaban talakawa shekara 50, amma muka ce a bi doka a bashi 5, a ƙara mishi 5 daga baya. Magana ta sadarwa, nan zuwa ƙarshen wata idan babu komai shine mi za su bar mana ƙasarmu wadda muka kora Faransawa, Amerikawa da duk wani baturen mulkin mallaka, saboda ba sa tausayin talakawa. Muna tunatar musu cewa kiɗi ya canza, dole rawa ta canza. La famille,